A tarihin duniya dai ba yanzu aka saba yi wa malamai magada annabawa kisan gilla ba. Kisan malamai dai ga mutanen da suke yin ta'addanci suna yin hakan ne domin su kawar da matsalar gabansu, wanda kuma duk wanda ya yi hakan ya sanya kansa a babbar matsala, duba da aya Alkur'ani, aya ta 93 a cikin Suratul Nisa'i. Allah ya ce duk wanda ya kashe mumini da ganganci, sakamakonsa jahannama, kuma zai tabbata a ciki. Allah ya yi fushi da shi kuma Allah ya tsine masa. Kamar yadda yake a tarihi, abin fa ya samo asali ne daga gurin Yahudawa masu kashe annabawa. Aya ta 61 Suratul Baqara, Allah yake cewa wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqq. Kuma yanzu wannan irin aiki na Yahudawa ya yi tasiri a ƙasa Najeriya, wanda tun da daɗewa ake hallaka malamai magada annabawa. A shekara ta 2007 an je masallacin Ɗorayi an hallaka Malam Jafar, malamin addini, yana gudanar da sallar asbahi. Sannan an kashe Malam Musa Yar Mai Shiya. Bayan haka an tarewa Malam Alwa Albani Zaria hanya, an kashe shi a shekara ta 2014. Sannan an sami wani soja da ya hallaka wani malami mai suna Muhammad Gwani Aisami a shekara ta 2022 a jihar Yobe. Sai dai a yau Laraba al'ummar musulmi suka wayi gari da kisan wani malamin addinin musulunci mai suna Ibrahim Musa, wanda aka fi sani da Albanin Kuri, a jihar ta Gombe. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Gombe, ASP Mahid Ma'az Abubakar, ya yi mana ƙarin bayani a game da faruwar lamarin.
Tabbas wannan rahoto mun same shi kamar yadda kusan kowa ya samu wannan labari a yanar gizo.
Na'am.
Wato a wayewan safiyan garin yau kenan.
Na'am.
Cewa wannan abu ya faru.
Na'am.
Kuma nan take kwamishinan 'yan sanda CP Okwa Etim ya ba da umarni cewa a binciko a gano faruwan wannan abun, cewa ya faru ma tukunna ko bai faru ba.
Na'am.
Wanda aka yi ƙoƙari aka gano gidan shi wannan bawan Allah, Malam Ibrahim Musa Halliru.
Na'am.
Wanda aka fi sani da Albanin Kuri.
Na'am.
Wanda muka samu kuma cikakken bayanin abin da muke tunanin ya faru a bakin iyalin shi.
Na'am.
Wanda tabbatar mana cewa a daren da misalin ƙarfe 3 a wasu wanda ba a san ko su wane ne ba ɗauke da adduna da wuka da sanduna, mutum huɗu wanda suka rufe fuskokinsu, sun shiga wannan gida yayin da suka buƙaci a cewa malam ya ba su wato ainihin kuɗi, wanda bai ba su kuɗin ba, ya ce musu babu kuɗi, kuma ya yi yunƙuri na ganin cewa a cikinsu hala akwai wanda zai iya ganewa, wanda da ya ɗan yi gaddama da su, kuma daga ƙarshe suka fi ƙarfin shi, suka dake shi da sandunan, kuma suka daɓa mai wuƙa a ƙirji, suka sare shi da adda ɗin, wanda shine ya yi sanadin Allah ya kawo ƙaran kwanan.
A ci gaba da bayanan 'yan sanda, sun ce tuni kwamishinan 'yan sanda ya tura jami'ai don tabbatar da lamarin, kuma an riga an fara bincike a kai. Tuni dai aka kammala jana'izar wannan Albanin na Kuri da misalin ƙarfe 1 na rana a yau Laraba 9 ga watan Agusta a masallacin Izala na Bolari da ke jihar ta Gombe. Yahaya Balafage, Matashiya TV.